Batu na gaskiya shine yanzu an zo wani matakin da Real Madrid da Vinicius Junior za su iya raba gari. Ma'ana, Vini Jr zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa da zai cimma yarjejeniya da ita nan gaba. Arsenal ce, PSG ne, Man City ne, bamu sani ba, amma dai so far yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce wadda ta mai da hankalinta wajen kawo ɗan wasa Vinicius Junior. Kuma rahotanni sun fito a jiya cewa mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun fito gaba ɗaya, sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin ganin cewa sun samu damar kawo Vini Jr. Me yasa na ce Vini zai iya barin Real Madrid? Dalili, Real Madrid yanzu ta fitar da sanarwar cewa ta buɗe ƙofar sabunta contract wa Vinicius Junior bisa ƙa'idojin da suka gindaya tun a farko. Ma'ana, bisa offer da suka bashi na albashin da za su basa da kuma lokacin da suke so sa. Vini Jr ruwansa ne ya karɓa, ruwansa ne ya reject. Idan ya amince da abin da Real Madrid za su bashi, ya sabunta kwantaragi ya ci gaba da zama, domin ba sa buƙatar ya tafi kamar yadda su suka bayyana. Idan Vini kuma ya ga ba zai iya haƙura ya karɓa abin da Real Madrid za ta bashi ba, to shikenan, sai su raba gari, za su sai da shi. Ma'ana, tunda yana da sauran shekara guda, ba za su bari ya tafi free transfer ba. Idan har Vini ya ƙi yadda ya sabunta kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, to Real Madrid za su sai da shi, za su sa masa kuɗi a kasuwar cinikayya, duk wanda ya ga zai iya siya zai siye shi. Idan kuma Vini Jr ya amince bisa abin da Real Madrid za su bashi na haƙƙin albashi, to ya sabunta kwantaragin sa. A matakin da ake kenan yanzu. Yanzu ya rage wa Vini Jr ya amince ya sabunta kwantaragi a Real Madrid ko kuma ya tunanin makomarsa a wata ƙungiyar. Idan har Vini zai fifita albashinsa sama da mafarkansa a Real Madrid, sama da fatan da ya a baya ce yana so ya ɗauki lokaci mai tsayi ya cimma nasarar ɗaga kofuna da dama tare da Real Madrid, ya ga ba zai iya fifita su akan kuɗin da zai samu ba, to a nan ne zai fara duba da wace ƙungiyar ce za ta bashi kuɗin da yake buƙata. A nan ne ba mamaki kuma za a fara competition, especially idan Vini ya fito da kansa ya sanar da cewa ba zai sabunta contract ba, zai bar Real Madrid. Yanzu da Real Madrid abin da suka nuna shine za su iya sayar da Vinicius Junior idan ba zai sabunta contract. Kun ga kenan Arsenal kuma tana so ta siyo Vini Jr a mafi tsada a tarihin cinikayyar Ingila. Sannan tana so ta ba Vini Jr wani albashi mafi kauri wanda ba a taɓa bayarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Kun ga kenan ba mamaki Vini Jr zai iya amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahotannin da suka fito kan cewar akwai labarin da Fabrizio wanda ya kawo ba haka ba ne ba akan ɗan wasa Diomande, na cewar an kammala cinikayya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da Real Madrid. Daga baya Fabrizio ya fito ya yi bayani kamar yadda na gani a ɗaukarsa ta YouTube. Bayaninsa shine kan cewar wannan cinikayya haka take, ta kammala, bai janye kalamansa ba, kuma Real Madrid ta siya wannan ɗan wasan. Sai dai akwai wani abu da muka sani a kasuwar cinikayya. Bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, akwai wani abu wanda ake shine a bada dama ga opponent, ma'ana wanda ya kasance ka siya ɗan wasan a hannunsu, ƙungiyar da aka siyo ɗan wasan, su je su nemo wanda zai replacing ɗan wasa a kasuwar cinikayya kafin kammala cinikayyar yarjejeniya ko kuma kafin cike-cike na takardu. Zai iya an kammala yarjejeniya ta baka, za ku biya kaza, za mu karɓi kaza, ɗan wasa zai sa musu kontragi kaza da sauransu, amma ba a gama signing ba, ba a submitting papers zuwa FIFA ba, wajen da zai kasance ɗan wasan a hukumance ya zama ɗan wasan ƙungiyar. Ba mamaki wannan dalilin yasa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ɗan dakata da kammala cinikayyar Diomande zuwa Real Madrid har sai lokacin da ta samu wanda zai replace ɗinsa. Zai iya yiwuwa kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗan dakata ne domin sanin makomar Vinicius Junior a ƙungiyar. Ba mamaki sun yi ƙoƙarin kammala cinikayyar ne domin gudun kada ya zamana ba su kammala cinikayyar wannan ɗan wasan da suke ganin zai iya ba su abin da Vini zai ba su ba, kuma su zo su rasa Vinicius Junior, kuma su rasa wani a kasuwar cinikayya wanda zai fitin da wajen. Sai suka kammala cinikayyar ta baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ɗin, ta yadda suka dakata da kammala komi kuma a kammala wani signing a papers da wani ne, ta yadda sai sun zo sun ga makomar Vinicius Junior a Real Madrid sannan sai su mai da hankali a kai. Tunda daman karar ta bayyana bayan kammala cinikayyar, masu harsashe da yawa suna faɗa kan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid to za ta iya sai da Vini Jr inda har ta siyo wannan ɗan wasa. Saboda ana ganin kamar suna doka gurbi ɗaya, ga Kylian Mbappe, ga Rodrigo, ga Brahim Diaz da sauransu. Hakan zai sa Real Madrid za ta iya haƙura da Vinicius Junior. Amma in har ya kasance Real Madrid ta kammala wannan cinikayya kuma ta yi shiru, ba a gama komai ba, ba a je stage na ƙarshe da zai sa ɗan wasan ya dawo ƙungiyar ya zo a gabatar da shi ba officially, to hakan na da alaƙar maybe abubuwan nan guda biyu da na faɗa. Ko dai ita RB Leipzig tana neman wanda zai replace ɗinsa, ko kuma ita Real Madrid tana jira ta gama komar Vinicius Junior kafin kammala komai. Amma dai za mu jira mu gani me zai faru nan gaba.